To masu sauraro, sannunku da ƙoƙari da jimirin kasancewa cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u Kano, Asma'un Chadi, Asma'un Togo, Asma'un Jamhuriyar Nijar, Mama Gida Gida da Basal Tako, Baby Nice, Ƙurunƙus, kuma daga garin Agadas ta Agadasawa. Ko ba komai na to da ya yake da suna ba wannan ba, tunamin sunan wannan abin dai. To ya abin da ya gagara shi ba tsire ba, ba kilishi. Eh, kilishi sai in to mana da shi. To masu sauraro, kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji ta ce fa ta gaji da wannan duka da ake mata, ga yanayi yana ta canjawa, yara sun fara girma kuma a gabansa ita duka, ta ce a sauwaƙe mata. Lokaci sai mana halinsa. Yanzu me ci gaba da faruwa a lokacin?
To abin da ya ci gaba da faruwa, ina son barin gidan, amma wannan dai nazarin 'ya'yan nake yi, saboda kin ga family ma ana jin haushin wayannan 'ya'ya, tunda uniform ɗin su ne nake zama wanke, ban yadda ba wani ba. Tan base ɗin su da safunan su duk nake zama zan wanke safa da wannan base ɗin sai 3 2 days a ruwa na jika shi da haifo. Ina dai kula zaki iya satan safan ma da wannan abubuwan duk ban san ma an sace su ba, saboda kullum a sayen su nake yi. To abu dai ya canza.
Komai dai kula sai ki ta tunanin to ya
Eh, gaskiya yanzu in na tsallaka na bar 'ya'yan nan, wa zai kula min da wannan 'ya'yan? Amma fa da dukan fa tai duka, ko wani dukan da aka min har ƙofar gida sai da na fita.
Me ya ja haka ne?
In gane, ina gudu ana bina, ina gudu ana bina a tsakar a layi fa, wallahi wallahi a layi. Kin gane abun kawai ya ishe.
Wato me wannan aka yi miki?
Eh, ina ga mai duka aka haɗa da shi farraƙun ba.
Me waiwaye ki? Duka ne wato ana yi ana ƙara.
Eh.
Kina tafiya ana ƙara.
Eh, ana bina da dukan.
A'a.
Ke na gaji, na ce kai bara dai kawai dogara ga Ubangiji Allah, shine gata na. Shine kawai sai na haƙura kawai. Kin san ya aka yi?
Sai kin faɗa.
Eh, ina nan mahaifina kuma yana son zamana a gidan mijin.
Ai kowa sai iyaye.
Saboda kin san yadda abun yake, idan sallah ta zo yana zuwa, shi ba zai bar ni ma in zo nan gidan garin ba, shi zai tattaki ya je guna, saboda baya so in zo.
Gida ba. Gurinki.
Saboda idan na zo zan iya sati 2, zan iya sati 3, zan iya wata kan nan kuma shi kuma baya son wannan daɗe wanda nake yi, amma kuma da sanin miji da yadda miji. Kuma zan yo abinci daga wancan garin kula kula, Allah jikan kakata.
Amin.
Ta ce duk cikin familin mu ba wanda yake wannan ƙoƙarin sai ni, Allah jikanta da rahama. Zan yi wannan girkin kula kula, sai in kai kula huɗu ko uku. Akwai za a yi drinks in cikin wannan na kwalabin, crate crate, su cincin, su minti, su alawa, su ke dai tarkace, su goro, duk za a haɗa haka sai a sako 'ya'ya na mota sai a kawo su wajen. Su yi sati ɗaya saboda makaranta, sai a sake koma da su. To wannan abun duk da ina tunawa naman layya shi yake kai mishi ba mahaifina da ke kan duk cikin mu kusan 20 da wani abu, gaskiya yana so na saboda me ni ina son shi. Kuma kisan zuciya yana son me kyautata mai.
Mai kyautatawa.
Ni kuma a duniya tunda ba da wani kaman shi a wannan lokacin, mahaifiyata ta zo ta rasu. Kin gane ko? A wannan lokacin sai na ga duk duniya ba da kaman shi. Kuma menene, in na saba mishi ba zan samu daidai ba. Kin gane, in na masa biyayya ƴaƴana za su min biyayya, ina so kuma in gama da duniya lafiya.
Sosai.
Sai wannan tunani kuma ya sake zuwa min. Kin gane ko? Sai da na zo gida sai nake ce mishi gashi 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 gashi, sai ya sake ban haƙuri, na kuma komawa, abu fa bai canza ba. Aka ci gaba da wannan doke-doken. Kin fahimta? Aka ci gaba da wannan doke-doken, na ce kai, in na je can ina gudun ɓacin ran mahaifina. In na zo nan kuma ga halin da nake ciki, ga kuma 'ya'yana. To ni ina zan sa kaina ne? Jama'a, abu dai ya min zafi. Rana kuna inuwa Yawwa, na rasa inda zan sa kaina.
Zafi rana. Rana zafi.
Inuwa kuna. Kin gane, ni wannan bacin ran mahaifina bana son bacin ran shi. Kar kuma ya zo min baki. Duk da ina mai biyayya amma ina tunanin kar wani abu ya biyo baya.
Tunda baya so ki bar.
Tunda baya son in bar gidan, kuma mijin yana mai iya gurgudu. Amma kai ni duk wannan fa ke tura ta kai bango, nace kawai na gaji, kawai sai na duro. Ina durowa, yaya? Nace gaskiya na gaji. Menene matsala? Nace gaskiya duka ba fa zan iya ba. Ya'ya fa suna tasowa, ba zan iya ba. Magana domin Allah.
Kuma a gaban sun yana duka.
Wallahi a gaban su. Ai na faɗa miki suna da kamar irin raunin ƙarancin wannan shari'a, ba su da shari'a. Kin gane ko? Amma da shi ana ina dan zuwa dai ke dai makarantar da abubuwa da zai dan canza. Ke ma kin san idan mace tana da wasu abubuwa duk za ta canza mijin.
Ƙwarai.
Yawwa, kin gane? In kenan muna nan haka na zo ya ce in koma, na ce dan Allah, dan Allah ka taimaka ka bar ni in huta. Aka zo fa aka fara na zauna na zaman gida fa ya zama ba abin da ya dame hajiya ta sai sabgan Sabgata na ci gaba da yi kawai.
Ka haƙura kika ɗauki hankalinki a yara.
Eh, na haƙura, na ɗauki hankali, na ɗauke tun yaushe, tun yaushe na ɗauke. In gaya miki, na cire komai a raina kawai, ni dai kawai faranta wa mahaifina rai kawai. Zan zo in masa biyayya dai ta nan, in so wani abu dai in masa saboda dai ga ran shi fa kawai ya zama clean. In zaune, in ya zo min ya magana koma, an ce da Allah wane kai haƙuri, zan koma amma ba yanzu ba. Ke abu tafiya ake, tafiya ake. Na fara wanka, na fara sana'a, kin gane? Ba fa shigan banza yawwa, amma fa gari ya ɗauka baban takarda ba, kowa yana kamin farmaki, kowa yana ka hari, saboda lokacin kuma kyan ya fara fita.
Ta. Mm.
Na zubar da komai kawai, na ci gaba da sabga na. Ni ne, ni dai ina son sana'a, in je nan da sayo wannan in sayar saboda me? Idan kika ce zaki zauna a wannan lokacin, ni karan kaina na zauna na ma kaina faɗa, in kika nemi abu a wajen ɗa namiji akwai fa abun da zai biyo baya. Na ce to me zan yi? Kawai na shiga kasuwanci na shiga zancen nake miki miki, sai da aka shekara 3 bai ban takarda ba.
A haka.
A haka.
To.
Idan aka zo aka tari mahaifina a hanya, gashi kuma ni yar gaban mahaifina ne, kowa in ya tare shi, ai mun ga yarka kaza da kaza, ya ce da aurenta.
Mm.
Abokanai shi aka ka hari, wani abokin shi ce yana so na, shikenan sai ya zo ya sami, ya ce da Allah da Annabi wace, na ce masa na da Allah ki koma gidan mijinki. Na ce wallahi zan koma, kin san ai ba zan ce zan yi sa in sa da shi ba, sai in ce mai zan koma.
Mm. Mm.
Ana na haka abu shi ma ishe shi, ana ta kama hari, ana son yarsa, ana son shi, ana so na, ana so na, ana so na. Kawai sai ya kira shi baban yara na din, sai ya ce da Allah da Annabi inda hali, tunda dai ba a san menene ba ne, ba a san wani kaddara ne wannan ba.
Mm. A lokacin ya yi aure ko bai ba?
Eh, bai ba.
To yaran wa yake kula da su?
Shekara 3 shi can ya je ya karata ko ma mene yake abun nan, ni dai ba na riga na bar gidan ba.
Ha.
Na bar gidan.
Mm.
Ƴaƴan ya zo ya ɗauka musu wai yar aiki, daga bayan na zo na ji labari ya ɗauka musu yar aiki mai musu wanke wanke, mai musu kaza da kaza.
Mm.
Kin ga sun fara ɗan girma kenan ai.
Mm. Mm.
Wannan first daughter na ta fara girma. In kenan ana nan sai ya ce ma mahaifina idan na sami mijin aure ko yanzu yi aure. Kin gane?
Mm.
Sai ya zo daga baya ya ce akwai ɗan shi a gona, ya ce a bashi ɗan shi, sai na ba da ɗa. Ina goyo da ɗa, sai na ɗauki ɗa na bashi. Shikenan. Kin ga yin handing over, aka kawo min takarda na ta dan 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 dan.
Mm. Mm.
Yawwa, kin ga wannan da aka kawo min wannan takardan, wallahi wallahi Hajiya Asma'u, yanda ya san ranan ma kaman aka bi kaman an biya min kuɗin Saudi nake ji, saboda kaman wani kaya ne dama a kaina.
Da aka takarda. A kaya ne mana.
Kin gane ko?
Tunda ai kinga tana yawo ba da mm.
Gashi di inda na fito ana so na.
Mm.
Norway ba dama, tunda dai akwai ilimin addinin.
Mm. Mm.
Kin gane? A wannan shekara 3 an ci gaba da neman ilimin.
Mm.
Aka fara neman ilimi, fara neman ilimi. Ina da ƴan uwa nan garin. Kenan na zo na ce to yanzu abin da za a yi, bari zan yi dan wani bulaguro, zan tafi wani gari kenan daga nan garinmu.
Mm. Mm. Mm.
Sai na samu mahaifina na ce to gashi gashi ina so yin tafiya kaza. Sai ya ce min to ba wai ya hana ni in yi tafiya kaza ba, amma sun samu ne na ɗaura aure. Na ce masa to ka taya ni da addu'a.
Mm.
Sai ya ce eh ina fama, ina addu'a. Sai na ce to ko dai, sai na ce masa da Allah ko dai akwai wanda zaka haɗa da shi? Ya ce a'a, Allah Ubangiji dai ban nagari. Na ce to shikenan. Sai na ce to zan tafi rana kaza. Sai ya ce to Ubangijin Allah nuna mana. Sai na zo na samu wannan kakattawa. Sai na ce mata to zan yi tafiya, zan je kaza.
Mm.
Sai ta ce min to shawarar da za ta bani dai in kula da duniya. Har yau wannan magana ina tunanin shi. Shawarar da za ta bani in kula da duniya, saboda garin da zan je nan ga yanda aƙidan su yake kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ta yi ta min nasiya. Shikenan sai na ɗauko wani kaya na haka sai na sa, da na sa kayan sai ta kira ni, sai ta ce min a'a zo.
Mm.
Sai na zo, sai ta ce ki canza wannan kayan. Sai na ce mata saboda me? Sai ta ce ai ba a shiga gu kaza da suturan nan bai ba.
Da irin wannan. Mm.
Wato kin ga tana so ta ƙara min in sa sutura mai kyau wanda in an gani ba reni, a mutunce.
Mai kyau. Eh, a mutunce. Mm.
Sai na koma, sai na je na cire, ban musu ba, sai na canza. Na sake ce min, ta sake kira na, ni takwaranta ne, ita ma tana so na.
Mm.
Sai ta sake kira na, sai ta ce min wace? Na ce mata na amki kula da duniya. Ta ce duniya abin lura ne, a lura da duniya, duniya abin lura ne. Na ce mata to ki kula da sharrin maza.
Mm.
Duk ta gaggaya min abubuwa. Ina durowa albishirinki, ni a dole zan tafi binni, tunda inda na je din ya fi wajenmu.
Ta.
Shi ma state ne, amma inda nake gaskiya babban gu ne inda zan zo kenan.
Na gane. Eh. Mm. Mm. Mm.
Ina durowa gari kenan, na duro gari, ba na taɓa manta da wannan ranar. Inda ya kamata zan je, inda zan je bai wuci zan biya 200 ba ko 150.
Mm.
Da na zo ɗan a daidaita ka shirya ina zaki, sai na ce gu kaza ne za ni. Sai ya ce mini kuɗin a daidaitan ki 3,000.
To.
Ha, to kuɗin da na biyo na zo garin bai kai wannan kuɗin ba.
Sai kuɗin da za a kai ki guri 3,000.
Tafiyayya inda za a kai ni guri 3,000. Sai na ce a'a, time ɗin da na zo bai wuci 25 ne na biya kuɗin mota na zo ba, yaya kuma za a ce min kuɗin a daidaita 3,000?
Duk inda aka ce 3,000 ai. Mm.
Sai na ce to ban san tsarin garin su ba, ni dai ina murna na zo nan gun, na zo wannan garin.
Mm. Mm.
Ina je in kenan sai na ce masa, sai muka daidaita da shi dai, sai ya karɓi 1,900.
Kenan aka ɗibo ni, a sai na ga an sha tale tale da ni, an gaji da yawo da ni, aka zo aka dire ni. Ni a dole wannan da aka min hakan ma ni na ji daɗi, saboda sai na ga wajen ai yayi nisa, a sai sha tale tale aka yi ta aka yi ta aka yi ta
Didirin a ci kuɗin ki. Shi ma ya wahalar da man nasu dai ɗan jaraba.
To ai lokacin duniya kwance take. Kin gane? Duniya kwance take, mai bai tsada ba a wannan lokacin. Kin gane ai?
Gaskiya don kin ga ba wani damuwa zai ba.
Yawa. Eh, bai da ma zai ba.
Duka na zai saka ba.
Ni dai murna nake. Ana dire ni, aka zo aka tarbe ni baki.
Ko ba kuma kin ga gari.
Eh, ni fa na zo birni. Wane aka zo aka karɓe ni, aka ce mini, aka ce a'a kaza da kaza, har kin sallami na daidaita? Nace na sallama. Nawa kika biya? Nace 900,000. Inna lillahi, me za a yi? Ka rushe da dariya, sai dariya ake ta faman yi. Abinda bai wuce akawun 150 ba ko 200, za a ce an kawo ni har kusan 900,000. Aka yi ta dariya, aka yi ta nishaɗi. Ta sai na samu wanda muka zo, cousin ɗina ne, sai na ce masa, da Allah ka san me farko abin da nake so? Ni karatu nake so. Yana karatu? Eh, wani iri? Na ce masa gaskiya boko nake so da Arabic. Amma wannan Arabic kin ga ai ina da ɗan shi. Shi yanzu farin ciki na kawai da nake in samu wannan boko. Ta aka zo aka ce to za a kai ni gu kaza. Na ce to shikenan. Aka zo aka fara, aka kai ni gu, aka je aka yi interview ina da ɗan ilimi na iya gwargwado. Kamata in zauna ni duk a tunani na duk ni a class 1 zan zauna. Sai aka kai ni primary 3. Aka kai ni primary 3, muna nan ina ta fama, ina gwagwarmaya ga hazaka, ina ta na mai da hankali, abin da ya kani shi na yi nake yi. In kenan fara karatu, wataran ma a inji zan zauna, wataran ₦70 da zan fita ma in hau motar da zan tafi ma babu shi. Wataran ma ke dai haka na tsinci rayuwa dai, ga kuma ilimi ga kuma ba kuɗin transport na rasa kuma, amma dai ni ina jin daɗi wannan ilimin da nake yi, kuma gashi nan mutane kowa yana ta fariya da ni.
Ba abu.
Yau ma in ban zo ba ga ni ina da tambaya. Ni Allah ya haka nake, ina da tambaya, in ban san abu kawai fitowa zan yi. Gashi kuma in kin gani a wannan lokacin na zama very clean. Hajiyata, ina ɗaukan wanka, ba za ki raba ni da turare ba, za ki ɗan matan wani babba ne ko menene, ana ban girma kaza da kaza. Gashi da ba kuɗin, amma fa akwai rufin asiri. In Allah ya rufa maka asiri, kin san duk duniya ba wanda ya sai maka in Allah ya maka sutura.
Akwai sutura.
Kenan ana nan dai ina ta fama gwagwarmaya, muka tafi primary 5. Daga primary 5 fa muka yi abun nan sai secondary. Ana nan ana ta fafatawa, ina na shiga secondary sai wani ya ganni, wani mai kuɗi ya hango ni. Fata ta kwanta. Mai kuɗi sai ya ganni, yana gani na ce duk duniya fa ba wanda yake so irina.
Ta.
Kenan gashi kuma uniform ake sa, gani gandan ni kuma da uniform.
Eh. Da uniform.
Eh, ni ba abin da ya dame da uniform, ɗaukan guga nake yi.
Da kyau.
Ya ɗau guga hajiya ta, uniform kala biyu ake ba mu, sai na je kasuwa na daɗa abun nan kala biyu. Kin gane, huɗu su ɗau guga.
Huɗu.
Malama, in tafi kawai muka haɗu da wani babba, ya ce yana so na, ya ji ya gani yana so na. Muka zo. To kin ga tun da na fito, kin ga ban yi zance ba. Ba wanda na fara zance da shi sai wannan. Wannan ɗin kuma sai na masa renon wancan tsohon mijina. Tunda kin san ban san menene soyayya ba, ban san yadda soyayya yake ba. In je ina zanne ina nan dai, mutumin ki dai ya rikice, ya rasa inda zai sa kanshi. Alwalan mangariba a nan kofan mu yake yi. Ya zo da motarsa, ya zo ya magariba a nan, ya ɗauki ɗawainiyan karatun nan. In gane ai, ya zo dama wajen kakata nake. Ya zo duk abin da nake buƙata. Hajiya, ni da nake neman abin da zan ci da ƙyar. Kin gane? Sai ya zamanto ni ne ake zuwa da mota a juya bayan jeep kawai a zo a jibga kaya.
A ajiye miki abubuwa, eh. Duniya ta samu.
Ai bana ma shan ordinary water. Na ɗan da ordinary water.
Sai na roba.
A haba malama. Eh, sai roba nake sha komai, ga sunan katon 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 katon, sai na zamanto yar lele kuma a cikin gidan. Na fara samun fadanci. Ana ta fadanci, a kaza da kaza, aka kaza da kaza, aka ɗauka min mai adaidaita ma standby.
Me kai ki zuwa makaranta?
Eh, mai kai ni makaranta. Su ma wasu suka ci albarkaci na. Haka fa kuɗi hajiya. Ga ni gaskiya ina da kuɗi, kowa zan bashi ne a shana.
Ashana.
Kin gane? Yawwa, sai in sa kuɗi haka. In sa kuɗi in muka je a sai wannan, in mun je za a sai abu masu gurasa su wani abu, kawai zan ba da kuɗi ne kawai. Ni fa na faso gari.
Ke.
Haka kawai in ya fito daga wajen aikin shi, ma'aikatan shi, zai zo ya ganni ma, ya ce kawai ya zo ya ganni ne saboda ya kasa nitsuwa. Ana nan fa, ana nan.
Ana ta murginawa.
Eh, alhamdulillahi. Ni dai tunda maganan aure ne kuma zai zo, ana nan ana fama, ana nan ana nan, muna nan muna abu nan muna tare da shi. Shi kuma duniya baya so wani ya ga ya zo gona. To ni ina ruwana ma da wani.
Tunda kika samu wannan shasha.
Eh, ni ina boko, ina duk komai na nema za a min, duk abun da na yi abun nan ɗin shi, request ɗin shi za a kamin, me ma me ruwana ma da wani, me ma zan damu da wani. Mm? Muna tare duk abu a duniya, shi kuma ya ringa tracking ɗina.
Ya ringa bibiya ta, ya ringa bibiya ta duk inda zan yi. Lokacin Ubangijin Allah sai ya daura min wani farin jini. Bana tuna wa na 'ya'yan fa.
Kin manta rayuwa ta canja dai.
Ayya, rayuwa ta canza. In gaya miki, ina nan shi duk abin da yake so kawai. To daga nan kuma sai Allah kuma ya jarrabe, kowa ya gani sai ce yana sona.
To.
Kowa ya gani sai ce yana sona.
Mm.
Shi kuma a duniya ba abin da ya tsana irin wannan. Kin gane?
Eh.
Sai na ce masa to yanzu abin da za a yi, sai kakata ta zanna da ta ce min wace, na ce mata na'am, kin san me za a yi? A ce ma wane ya fito.
Mm. A huta.
A huta, saboda wannan zai iya kashe mutum a kanki.
Kishi.
Kishi. Har ya ba da kuɗi a eriyan unguwa, in ya ba da kuɗin eriyan unguwa ya ce masa in wani ya zo guna a gaya mai, ya ba da lambobin waya.
A gaya masa.
A tun ina jin daɗin abu sai abu ya zo ya takura min, ya zama wahala.
Ya zama wahala.
Kin gane?
An tattare.
An tattare.
Kin san ba a son kuma wannan abu. Da ya ƙyale ma ya ci gaba da kulawan ma ba lallai a kula kowa ba.
Yawwa, to kin gane? Eh, da ya yawwa. Mhm. Yawwa, to kin gane, ya hana ni shan iska, ya takura, makaranta bai bar ni ba.
Kowa zai to kuma irin wannan aikin ga akwai matsala.
Makaranta bai bar ni ba. Kin gane ko?
Mm.
Duk inda zan je ya sa sai ke har yanda ba sai ya zuba min.
Mm, mm, mm,
Ya zuba irin yan gidan shi haka, sai ya sa kawai duk inda zan je ni ban san ma ana bibiya ta ba.
mm.
Ke daga ƙarshe kawai sai wani dan gidan shi ya fito ya ce min kaza anti kaza da kaza, wani fa kaza da kaza yake yi, sai na tsorata da shi.
Mm, mm.
Ina ji na ce masa to yanzu ka san me za a yi? Abun da nake so da kai, dan Allah dan Allah ayi ƙoƙari ayi maganar aure kawai.
Mm, mm.
To irin dai shi mai tsoron cikin gidan shi ne, sai abun da mace ta yi da shi.
Yana da na gane.
Yana da wata matarsa ɗaya ne.
Mm.
In gane? Irin dai shi mai tsoron matan ne. Ya ce a yau, a ya ce gobe, a ya ce yau, abun ni sai ya ishe ni fa. Kawai ni kawai da wani kawai ya zo na accepting ɗin shi kawai hajiya. Wani kawai muka haɗu da shi ya ce min shi fa kawai aure na yake so.
To.
Na ce kawai ba matsala.
Shi ma yana da mata?
Shi ma yana da mata.
Eh.
Shikenan da ya zo sai na kasa faɗa mai, tunda duk abin da zai faru da sanin shi, kowa da kowa a family sun san shi, da nan da can garin mu kowa ya san shi.
Mm. An san shi.
Ana magana ya kasa motsi, ita matar ta hana shi, ita ma ta san ni.
Kuma amma kuma ya kasa motsi. Mm.
Kin gane?
Na gane.
Abokai kowa da kowa san a ba da lokaci maganar aure ne, an zama family, yan uwana duk sun san shi.
Irin an zama dai family dai. Mm. Mm.
Wasu family na sai suka fito suka ce akan cewa kan da aure shi saboda me? Yana da faɗa shi ma.
Mm.
Yana da faɗa, yana da zuciya, yana da gori.
Har su gori?
Har da su gori.
Ah.
Wani cousin ɗina, uncle ɗina ne ya ce kar in aure shi kaza da kaza, ya bani abun nan. To da muka zo muka dan samu matsala sai gorin ya fito. Ya fara abubuwa, ai ni ne na tsaya miki kaza da kaza, da na yi kaza na yi kaza. Sai na ce kai ni fa kar ka takura min da wannan abun. Sai Allah ya jarrabe ni da son wannan wancan kuma wanda ya zo.
Na gane. Mm.
Saboda shi yana da dattako. Kin gane?
Mm.
Yawwa, shi bai da wannan farfarfar ɗin, bai da irin rawan su waye waye.
Mm. Yana da nutsuwa.
Yana da nutsuwa.
Mm.
Kin gane? Shi da ya zo min sai ya zo min da maganan aure. Da ya zo min da maganan aure sai na ji daɗi.
Mm.
Maganan auren da ya zo min da shi sai na ji daɗi. Muna nan haka da shi, yawwa, ran da ya zo sai aka gaya ma shi wannan ɗin. Sai ya zo ya CID a unguwarmu, sai ga lalle ga mota ƙofar gidan.
Mm.
Mu kuma muna wani haraba haka da darduma muna zaune. Sai ya zo ya wuce. Kin ga tabbacin ya gan mu kenan.
Mm.
Sai ya zo zance ba mangariba.
Mm.
Kan mangariba ya zo around 5 sai ya zo. Da ya zo ban ɓoye mai ba. Sai na ce masa wane? Sai na ce masa wani fa ya gani ya ce na so na kuma aura ta zai yi. A ina yake?
To.
Na ce ban san inda yake ba. Ina lambar wayarsa? Na ce bai bar lambar waya ba kuma ina da lambar wayarsa.
Mm.
Sai ya ce yanzu ke a tunaninki za ki iya bari na ki auri wani?
To tun da kai baka shirya.
To na fara gogewa, na fara jin Hausa.
To.
Sai na ce na bar gidan uban 'ya'yana bare kai?
To.
Karewa kenan ko? Au abin da zaki ce min kenan?
Wanda kika fi cewa kina son sa.
Eh, abin da zaki ce min, nace a ba haka ba ne, ai daman halin ku ne na mata. Nace ba haka ba ne. Ba wani mace inda nake nan, ba wata mace da za ta so ta yi ta jele a layi.
Gaskiya.
Da kimata da darajata da darajar ƴan uwana da darajar mahaifina da darajar ƴaƴana aure ne.
A ce ka rinƙa yawo gaskiya.
Ni kyau kawai saboda na fito neman ilimi kawai shikenan sai in zauna muna neman shekara da kai? Nace ba zai fa yiwu ba. To yanzu ke a tunanin ki ke kin isa yanzu ki bani ki auri wani?
A'a. To mu yi auren mana ka zage ka zage.
Nace to eh, sai nace masa to ai ni ban hana ka ba, ai komai lokaci. Nace to shikenan ba matsala, komai lokaci ne.
Mm. Mm. Mm.
Allah nuna mana lokacin. Sai na fara tsanansa. Kenan. A sai shi target yake yi. Ko zan yawa da me na rage ki? Menene wanda bana miki? Akwai abin da bana miki? Duk abin da kai request ba ina miki ba, to menene zai daga miki hankali? Kaza da kaza. To wallahi summa tallahi idan kina so ki ga bacin raina a duniyan nan, to billahi lazi in wannan ya zo ki saki kula shi.
To.
Na ja baki na na yi gum tunda na san hali.
Mm.
Kuma duk irin yawancin su masu irin sunan suna da wannan kishin.
Mm.
Kin gane? Na ja bakin na yi gum, na je na samu kakata na bata labari. Na ce ga eh halin da ake ciki.
Halin da ake ciki.
Ta ce to taka hankali. Wani gari da na zo sai na taka fa sannan hankali.
Mm.
Saboda kin san su suna son mata masu kyau. Tabce ta ce suna son mata masu kyau, sai fa kin taka a hankali.
Mm. Mm.
Yauwa, wallahi in baki hankali ba za ki rasa ranki a garin nan.
Mm.
Na ce su saboda me? Tace haka ake, su suna son masu kyau kuma suna son masu kyau, kuma bayan haka shi wannan zai iya yin komai akan ki.
Masu kyau.
Ki ringa ɓoye mai. Kai kawai na ji maganar ta kawai tana faɗa min ne. Kawai sai na zauna na shiru, sai ga kira kuma. Kina gida ne? Na ce ina gida. Ga a rana sai a zo min sau biyar, sau shida.
Shi ɗin.
Babban mutum ne ba.
Soyayya.
Ma'aikaci. Eh, sai ya zo min.
Soyayya ruwan zuma.
Ya zo ya duba ni. Eh, daman na zo ne, a mun je wani mitin ne, na ce bara in zagayo kaza da kaza haka haka.
Bari ɗan biyo. Duk dai na biyo wani lokacin kai ki je ki ɗan yi.
Ni na sabga na samu wata ba cikin gidanmu din kaman kanwace a gona tana koya min wannan karatu. Karatu fakke ka malama. Ni karatu ne kawai a gabana. Na muka so na fara karatu, sai ana nan ana tsaka da haka sai na zo na ce to karatun da nake yin nan kam kullum ni kuma zan da wani ne dinga bani abu. To me zai hana in tambaye shi jari? In ya ban jari in je in dan so su yan kunne tunda makaranta nake zuwa. In sayi yan kunne, in saya su flat shoe haka, su abubuwa dai ma dan arha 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 sana'a in shiga da shi makarantan.
Sana'a dai.
Allah kuma sai ya sa ya min jagora.
To, mu ma lokacin ya tike, haka za mu haƙura mu ƙyale shi sai wani lokacin za mu ɗora. Da fatan za a biyo ma cikin shirin Ƙaddara ko Ganganci, mu huta lafiya.